العربي المبين، والصلاة والسلام على من نزل إليه الروح الأمين بكلام رب العالمين، وعلى آله المطهرين وصحبه المكرمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa watan Ramadan, shekara ta 1000 sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan uku, shekara ta 2026. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu taufiki, ya datar da mu. A jiya ba manta ba, mun tsaya daidai aya ta 117. Yau za mu tashi aya ta 118. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة. Allah subhanahu wataala yana ba da labarin cewa shi ne iko ne ya sanya mutane gabaki ɗaya su zamto addini ƙwaya ɗaya. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nas ummatan wahida. Da Allah Ubangijinka da ya so, sai ya sanya mutane gabaki ɗaya su zamto al'umma ce guda ɗaya, su zamanto suna kan addini na musulunci gabaki ɗayansu. Wala yazaluna mukhtalifin, ba za su gushe ba suna yin saɓani, suna sassaɓa, illa man rahima rabbuk, sai wanda Ubangijinka ya ji kansa ya masa rahma. Walidhalika khalaqahum, saboda haka ne ma Allah subhanahu wata'ala ya halicce su. Wa tammat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta cika, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Tabbas hakika wallahi sai na cika wutar jahannama da mutane da aljannu ajma'in gabaki ɗayansu. Wannan ayan kuma ta yi daidai da faɗin Allah subhanahu wata'ala: walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Ubangijinka Allah ya so, da dukkanin waɗanda suke cikin doron ƙasa sai su yi imani. Idan Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, ai ba za su gushe ba mutane suna yin saɓani fi adiyanihim wa i'tiqadi milalihim wa nihalihim wa madahibihim wa ara'ihim. Mutane ba za su gushe ba suna yin saɓani wajen a cikin addinansu daban-daban. Wani yana cikin musulunci, wani yana cikin kiristanci, wani yana cikin yahudanci, wani yana cikin buza, wani yana cikin maguzanci. Haka nan dai ba za su gushe ba suna sassaɓawa cikin itikadinsu da kuma mazhabobinsu, kamar da Ikrima rahimahullahu ta'ala yake cewa ai wala yazaluna mukhtalifina, ay mukhtalifina fil huda. Mutane ba za su gushe ba suna sassaɓawa cikin shiriya. Al-Hasan al-Basri ya ce wala yazaluna mukhtalifina, ay mukhtalifina fi rizqi, sakhara ba'dhum ala ba'd. Mutane ba za su gushe ba suna sassaɓawa wajen arziki. Allah ya horar da wasu su akan wasu, ya ɗaukaka wasu su akan wasu. Wannan ita ce ma'anar da Ikrima al-Hasan al-Basri ya bata. Amma al'allama Ibn Kathir ya ce maganar da tafi inganci ita ce maganar farko, cewa mutane ba za su gushe ba suna sassaɓawa a cikin addinansu, wani yana musulunci, wani kuma yana wani addinin musulunci. Wasu kuma daga cikin mutane a yau suna kafa da hujja da wannan ayan cewa a bar kowa ya je ya ra'ayinsa a cikin da'ira ta addinin musulunci, a bar kowa ya je abin da ya fahimta, tunda Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifin, ai mutane ba za su gushe ba suna sassaɓawa, duk yadda kai da su sai sun sassaɓa. Saboda haka a bar su kawai mana, kowa ya je abin da yake so, kada kuma kowa ya aibata wani.
To wannan aya malamai suka ce ba haka take nufi. Abin da ake nufi shine wala yazaluna mukhtalifin, mutane ba za su gushe ba suna sassaɓawa cikin addini. Addini wani yana musulunci, wani yana wajen addinin musulunci. Illa man rahima rabbuk, sai wanda Ubangijinka Allah ya ji kansu, ai illa marhumuna min atba'ir rusul alladhina tamassaku bima umiru bihi min alladhina akhbaratuhum bihi rusulullahi ilayhim. Sai waɗanda Allah ya ji kansu, waɗanda suka bi annabawa, suka yi riko da abin da annabawa suka umarce su da shi, annabawan Allah bai aiko su zuwa gare su, suka ba su labari, suka yi riko da wannan, to wannan ba za su gushe ba. Mala ya ce walam yazal zalika da'buhum hatta kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama wa khatamur rusuli wal anbiya'i. Mutane ba su gushe ba haka. Wannan kuma shine ɗabi'a ta mutanen da suka gabata har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, wanda kuma shine ƙarshen manzanni kuma shine ƙarshen annabawa, suka bi shi, suka gaskata shi, suka ƙarfafe shi. Fa fazu bi sa'adati dunya wal akhirah. Saboda imani da suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayya da suka yi masa, sai suka rabauta da arzikin duniya da kuma na lahira, saboda su ne firqatun najiya. Kamar yadda ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal Yahuda iftaraqat ala 71 firqa. Lalle Yahudawa sun rarrabu ƙungiya ƙungiya daban-daban har 71. Wa innan nasara iftaraqat ala 72 firqa. Kiristoci kuma sun rabu ƙungiya ƙungiya daban-daban har 72. Wa sataftariqu hadhihi al-ummatu ala 73 firqa. Wannan al'umma ta musulunci ita kuma za ta rarrabu har gida 73. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kulluha fi nari illa wahid. Dukkan wayannan ƙungiyoyin za su tafi wuta sai ƙungiya ƙwaya ɗaya. Qalu wa man hum ya rasulullah? Sai aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wace ƙungiya ce wacce za ta tsira ƙwaya ɗayan nan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ana alaihi wa ashabi, abin da ni nake kai da ni da sahabbaina. Kenan idan mutum yana so tsira duniya da lahira, to yayi ƙoƙari ya ga ya bi abin da Allah subhanahu wataala ya daura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akai, manzo Allah ya bar sahabbansa akai. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi mansuratan hatta yati amru Allah tabaraka wa ta'ala. Wata ƙungiya ba za ta gushe ba tana kan gaskiya, Allah subhanahu wataala kuma yana taimakonta har al'amarin Allah subhanahu wataala zai zo. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a hadisi Irbad bin Sariya da ke nuna cewa za a samu duk wanda ya tsawon rai zai ga saɓani mai yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wa'azi. Irbad bin Sariya yake cewa wa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana wa'azi mai gamsarwa. ذرفت من العيون وجلا من القلوب وذرفت من العيون, wanda zukata suka tsorata suka raurawa, idanuwa suka zubar da hawaye. Fa qulna ya rasulullah ka annaha mau'izatu muwaddi'. Sai muka ce ya manzo Allah, kamar wa'azin mai ban kwana kake mana, kamar ma ban kwana kake mana. To saboda haka fa ausiya, kai mana wasiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla, ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Wasam'i wa ta'a, kuma ina muku wasiya da ku ji ku bi. Idan shugaba ya umarce ku ya faɗi magana, ku ji wannan maganar tashi kuma ku yi masa biyayya, matuƙar wannan abin bai saba wa Allah da manzonsa ba. Wasam'i wa ta'a, ya ce wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da kuwa bawa ne ya zama shugaba a kanku, to ku ji ku bi, ku saurari abin da zai faɗa muku, ku yi masa biyayya, matuƙar wannan abin bai saba wa Allah da manzonsa ba. Sai wanda Allah ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya tsawon rai a cikin ku zai ga saɓani mai yawa.
Kamar yadda yanzu ne muke ciki, za ga kowa zai fito zai nuna shi ne akan gaskiya, wanda ba shi ba kuma akan bata yake. Kuma sai ka samu jahili ya shiga cikin rudani, ya kasa ganewa, ya ce wai shi wai wanne ne zai bi? In ya saurari wannan sai ji kamar su ne da gaskiya, in ya saurari wa'an ya ji kamar su ne da gaskiya. To shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da maganin wannan saɓani. Duk sanda aka yi saɓani, kaga wasu sun ware gefe sun ce su ne da gaskiya, wasu ma sun ware gefe sun ce su ne da gaskiya, ka rikice ka kasa gane wanne ne gaskiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alaikum bi sunnati. Saboda haka ina umarta ku ko na hore ku da ku yi riko da sunnata. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Haka nan ku yi riko da sunnar sahabbaina khulafa'ir rashidin, khalifofina masu shirye ne. Abdu alaiha bin nawajib. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku riƙe su da haƙoranku da ƙarfi. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, kuma ina muku gargaɗi da ku nisanci sabbin abubuwa da aka kirkiro su aka sa su a cikin addini wanda da can babu su. Wani sai kama ma hujja, ai manzo Allah ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, kamar wayannan kyamarori da wayannan wayoyi da muke amfani da su, ai su ma muhdathatul umur ne, wanda ba sa iya bambance bid'a fi dini da kuma bid'a duniyawiyya. Saboda manzo Allah suna malamai suna kasa bid'o'i zuwa gida biyu. Akwai bid'atun fi din, akwai bid'a duniyawiyya. Bid'a a cikin addini, mutum ya kirkiri wani abu, ko nau'i na sallah, ko wani nau'i na azumi, ko wani nau'i na salati, ko wani nau'i na zikiri, ko wani nau'i na ibada wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar da shi ba. To wannan sai ce ya kawo bid'a a cikin addini. To wannan ce da manzo Allah ke nufi. Akwai kuma bid'a duniyawiyya, bid'a abin da ya shafi harkar duniya, kamar irin wayannan abubuwan da muke amfani da su, kamar su microphone da su speaker, su wayoyin da muke amfani da su. Saboda ka yi amfani da su akwai wani lada da za a baka, dan baka yi amfani da su akwai wani zunubi da za a baka. To wayannan ba da su ake magana ba, wannan abu ne da ya shafi duniya, ba da su ake ba. Sai manzo Allah ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, ku nisanci bakin abubuwa da aka kirkire su aka sa su a cikin addini wanda da can babu su. Fa inna kullu muhdathatin bid'a, kowane sabon abu da aka kirkire shi aka sa shi cikin addini, wannan abu sunansa bid'a. Wa kullu bid'atin dalala, kowace bid'a kuma bata ce. A taƙaice dai wannan hadisin kaga ya nuna mana cewa za a samu saɓani, mutane za su sassaɓa. To saboda haka idan mutane suka saba, mafita shine mutum ya yi riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abba ya ce wala yazaluna mukhtalifin, ana nufin ya ce ba ma al'ummar musulmi yake nufi, ya ce ya'ani al-yahuda wan nasara wal majus, ana nufin Yahudawa da kuma Kiristoci da kuma Majusawa. Illa man rahima rabbuka, sai wanda Ubangijinka Allah ya ji kansu, su ne kawai ba za su saba ba. Ya ce ana nufin alhanifiyata, addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, miƙaƙƙen addini wanda ya kauce wa shirka, shine kuma addinin da Allah subhanahu wataala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi shi. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Sannan muka yi wahayi gare ka ka bi addinin Annabi Ibrahim wanda yake miƙaƙƙe addini ne wanda ya karkace wa shirka. Hanifa ay ma'ilun an shirk, wanda ya kauce wa shirka. To Abba ya ce abin da ake nufi da ke. Qatada kuma ya ce abin da ake nufi da ahlul rahmati ahlul janna. Allah ce illa man rahima rabbuka, ya ce ana nufi ahlul janna, ɗan aljanna su ne illa man rahima rabbuka. Sai ce wa in tafarraqat diyaruhum wa abdanuhum, ko da kuwa gidajensu ya sha bamban, sun sassaɓa, wani yana can garin, wani yana wannan garin, waɗanda suke yan aljanna su ne kawai illa man rahima rabbuk, ko da kuwa garin gidajensu daban, jikunansu daban daban. Yace wa ahlul ma'siyati ahlul firqa, ahlul firqa, ma'abota saƙon Allah kuma su ne wadda za su rarraba da Allah da manzo Allah ya ce wasu tattariqu hadhihi al-umma, masu saƙon Allah su ne za su rarraba.
Wa in ijtama'at diyaruhum wa abdanuhum, ko da ko gidajensu ya haɗu, a wazo ɗaya suke zanne, a gari ɗaya suke, a unguwa ɗaya suke, to wayannan su ake nufi da wanda za su sassaɓa. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin cewa mutane sun kasance da baki ɗayansu suna kan addini guda ɗaya ne, sai suka sassaɓa. Da suka sassaɓa, sai Allah ya turo musu da manzanni. Kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Mutane sun kasance al'ummu ne guda, al'umma ne guda ɗaya. Kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinah. Mutane sun kasance al'umma ne guda ɗaya, sai suka sassaɓa. Da suka sassaɓa, sai Allah ya tura musu da manzanni. Wannan manzanni suka zo suna musu gargaɗi, suna musu albishi. To saboda haka mutane ba za su gushe ba suna sassaɓawa, in ji Ata. Su ne Yahudawa da kuma Nasara da Majus. Wayanda suke ahlul janna su ne mu'minai, Allah ya samu daga cikinsu. Su ba su ba ne ake nufi, su kuma su ne ake nufi da illa man rahima rabbuh. Ibn Abbas kuma ya ce walidhalika khalaqahum, ya ce ai Allah subhanahu wataala ya halicce su ne gida biyu, kamar yadda ya ce faminhum shaqiyyun wa sa'id, daga cikin su akwai mai arziki, akwai kuma matsiyaci. Matsiyacin lahira ake nufi, yan wuta da yan aljanna. Haka nan kamar yadda ya ce a wani waje fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, ya ce to su ne za su saba. Yan aljanna ba za su saba wa abin da Allah subhanahu wataala ya aiko manzanni da shi ba, su kuma yan wuta su ne masu saba. Yace wani kauli aka ce lirrahmati khalaqahu, wa'annan mu'mini Allah subhanahu wataala ya halicce su ne saboda rahma. Tawus ya ce anna rajulaini ikhtasama ilayhi fa akthara, fa qala Tawus ikhtalaftuma wa akthartuma. Yace wasu mutane guda biyu sun yi saɓani, sun yi husuma, sai suka zo wajen shi. Da suka zo wajen shi kuma sai suka zo suna ta jayayya, suna ta jayayya, suka yawaita jayayya a wajen nashi. Sai ya ce lalle kun yi saɓani kuma kun yawaita saɓani. Faƙala ahadu rajulaini lidhalika khuliqna. Sai ɗaya daga cikin mutane guda biyu da suka yi saɓani suka zo wajen Tawus, ya ce da Tawus lidhalika khuliqna, ai saboda haka ne ma aka halicce mu, an halicce mu ne don mu sassaɓa. Gashi Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk wa lidhalika khalaqahum. Ba za su gushe ba suna sassaɓawa sai wanda Allah ya ji kansa, saboda haka ne ma muka halicce su. Sai ce to saboda haka, saboda mu sassaɓa ka halicce mu. Aus sai ce masa kadhabta, ƙarya kake. Faqala alaysa Allah yaqul, shin ba Allah subhanahu wataala yana cewa wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum? Yace ai lam yakhluqhum yakhtalifu, Allah bai halicci mutane dan su saba ba, walakin khalaqahum lil jama'ati war rahmati. Allah ya halicce su ne dan su zamo jama'a, su dunkule waje ɗaya, su zamo sun samu rahamar Allah subhanahu wataala. Kuma wannan shi ke nuna kuskuren wayanda suke kafa hujja da cewa wai ikhtilaf ummati rahma, sabanin al'ummata rahama ne, kowa ya je abin da ya ga dama, ka saba mun kai kai gabar ni in yamma, mu ce kowa akan gaskiya yake. Ya za mu zama kan gaskiya? Kowanne daga cikin mu yana so ya je Kano, sai ka kama hanyar Maiduguri, ni na kama hanyar Kano, kuma sai ka ce kowa akan tabarki madaidaici yake. Ai dai za mu je mu haɗe, ko mun nisan hanya za mu haɗe, ai babu ranar da za mu haɗe. Saboda haka wasu suna ganin cewa kamar a zamaninmu ne, sai in kana sauraron maganganun mutane, wasu ma da cewa suna ganin cewa su ma malamai ne, a suna cewa ai kawai a bar mutane kawai sai abin da suka ga dama, ba sai an matsa musu cewa sai an dunkule an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba. Allah subhanahu wataala da ya ce wala yazaluna mukhtalifina, shine ya ce kuma wala takunu kallazina tafarraqu Wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Kada ku zamto kamar waɗanda suka yi saɓani, suka sassaɓa bayan hujjoji ya zo musu. Kuma shi ne ya nuna al'ummar musulmi su yi riko da igiyarsa, su dunkule, su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ya ce musu: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gabaki ɗayan ku, kada ku rarraba. Kaga Allah cewa ku yi riko da igiyar Allah gabaki ɗayan ku, kada ku rarraba. Wani kuma ya ce a bar mutane wasu je su yi abin da suke dama, kada a yi ƙoƙarin dunkule su. Saboda haka inda mutane za su haɗu ne akan alkitabu was sunna, akan littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan shine abin da ya kamata. Wannan kuma shine Allah subhanahu wataala yake nufi da wannan aya: mutane su dunkule su zama tsintsiya madaurin ki ɗaya akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kamar yadda wasu suke faɗa ba, wai nattafiqu fi mattafaqna alaihi wa natasamahu fi ma ikhtalafna alaihi. Mu yi ittifaki, mu dunkule, mu zama tsintsiya madaurin ki ɗaya cikin abin da muka yi ittifaki, abin da muka sassaba kuma mu yi afuwa a juna. Ni ina ganin wannan abin da kake ba daidai ba ne, kai ma kana ganin wannan abin da nake ba daidai ba ne, amma in kau da kai in yafe ma kawai, shikenan, a ci gaba tafiya. Saboda haka matsalolin mu dole ce mun fito da su muna tattaunawa, mu ga ina ne matsalolin suke, a yi ƙoƙarin magance su. Saboda haka Allah ce: wala yazaluna mukhtalifin, ba za su gushe ba suna sassaɓawa, illa man rahima rabbuk, sai wanda ubangijin ka ji kansu. Walidhalika khalaqahum, ay walidhalika khalaqahum, ay khalaqahum min rahmati. Su mu'mini wanda za su sassaɓa wanda Allah ya ji kansu, su ne Allah ya halicce su dan ya ji kansu, dan ya musu rahma. Haka nan Ikrima ya samu magana daga Ibn Abbas, ya ce: lirrahmati khalaqahum, Allah ya halicce su ne su wa'inda ba su sassaɓa ba da rahma, walam yakhluqhum lil azab, Allah bai halicce su ba dan azaba. Walam yakhluqhum lil azab, Allah bai halicce su ba dan azaba. Haka nan Qatada ya ce ma'anar wannan magana yana komawa zuwa ga faɗin Allah subhanahu wataala da ya ce: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutane da aljanu ba sai su bauta. Ibn Kathir ya ce: wa qila bal al murad wa lirrahmati wal ikhtilafi khalaqahu. Ibn Kathir ya ce abin da ake nufi an halicce su ne dan rahama dan kuma saɓani. Khalaqahum kama qala al-Hasan al-Basri, kamar yadda Hasan al-Basri ya ce: wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk wa lidhalika khalaqahum. Yace annasu mukhtalifuna ala adyanin shatta, mutane sun sassaɓa a bisa addini mabambanta, illa man rahima rabbuk, sai wanda ubangijin Allah subhanahu wataala ya ji kansu. Duk wanda Allah ya ji kansu su ne ba za su saba ba. Kuma Allah ya halicci wa'annan saboda aljanna, ya halicci wa'annan saboda wuta, saboda azabarsa. Ibn Wahab ya ce: sa'altu Malikan an qawli ta'ala wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka wa lidhalika khalaqahum. Ibn Wahab ya ce ya tambayi Imam Malik dangane da faɗin Allah ta'ala, wannan ayar me ake nufi da ita? Imam Malik ya ce: fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Abin da ake nufi, wata jama'ar za ta kasance aljanna, wata jama'ar kuma za ta kasance a wuta, shine abin da ake nufi. Ibn Kathir ya ce wannan kuma shine zaɓin da Ibn Jarir al-Tabari yayi: walidhalika khalaqahum, ay ar-rahmati lirrahmati. Allah ce: wa tammat kalimatu rabbika, lalle kalmar Ubangijinka ya cika, la'amla anna jahannama, tabbas wallahi zan cika wutar jahannama, minan nas, min aljinnati wan nas, da mutane da aljannu. Wanda yayi aiki na ƙwarai ya cancanci a shigar da shi aljanna, a shigar da shi aljanna. Wanda yayi aiki mara kyau ya cancanci a sashi wuta, a sashi wuta. Wa annahu la budda an yamla'a min hadain ath-thaqalain al-jinn wal ins. Kuma babu makawa Allah subhanahu wataala zai cika wuta da aljanna da mutane da aljannu. Walahu al-hujjatu al-baligha wal hikmatu al-baligha. Haka nan hujja gamsasshiya da hikima gamsasshiya ta Allah subhanahu wata'ala ne. Kamar yadda hadisi ya tabbata, yadda Ibn Kathir ya kawo shi a nan wajen a cikin Sahihaini, daga Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ikhtasamat an-nar, ikhtasamat al-jannatu wan-nar. Wuta da aljanna sun yi jayayya. Faqalat al-jannatu: ma li la yadkhuluni illa du'afa'u an-nas wa saqatuhum. Me yasa ne ni ba wanda zai shiga cikina sai mutane masu rauni, mutane wanda suke makaskanta, wayanda ba kowan kowa ba? Wa qalat an-nar: uthirtu bil mutakabbirin wal mutajabbirin. Wuta ta ce, ni kuma an fifita ni ta hanyar a sanya manya-manyan mutane masu girman kai da masu ɗagawa a cikina. Faƙarar Allah azza wa jalla lil jannati, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa aljanna ya ce: anti rahmati arhamu biki man asha. Ke wuta, ke rahama ta ce, zan ji kan wanda na so da ke. Wa qala lin nari, ya ce da wuta: anti azabi antaqimu biki man asha. Ke azaba ta ce, zan danki wanda na so da ke. Wa likulli wahidin minkuma mil'uha. Saboda haka kowace daga cikinku za a cika ta, tana da mutanen da za a zuba mata a cika ta. Fa amma aljannatu fala yazalu fiha fadlun hatta yunshi Allahu laha khalqan yaskunu fadla aljanna. Ita aljanna, bayan an yi hisabi kowa ya shiga aljanna, to aljanna ba za ta gushe ba akwai gurare, wasu gidaje wanda babu kowa a ciki, har sai Allah subhanahu wata'ala ya halicci wasu mutane na musamman, sai a sa su a wannan gidajen su cike wannan guraren da ba komai. Kaga shine la'amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Allah zai cika aljanna da mutane da aljannu. Fa amma an-nar, wa amma an-nar fala tazalu taqulu: hal min mazid, hal min mazid. Wuta kuma ba za ta gushe ba, bayan an zuba mata mutane da aljannu da duwatsu a cikinta, ba za ta gushe ba tana cewa: hal min mazid, shin akwai ƙari ne a ƙaro? Shin da ƙari ne a ƙaro? Hatta yada alaiha rabbul izzati qadama fa taqulu: qat, qat, qat wa izzatik. Allah subhanahu wataala ce ba za ta gushe ba ana jefa mata mutane har Allah subhanahu wataala sai ya sa masa qadamahu, kafansa. Wannan sifa ne daga cikin sifofin Allah subhanahu wataala. Allah yana da kafa, amma wani irin kafa ne? Me Allah subhanahu wataala yake nufi da wannan kafa? Shi ya barwa kansa sani. Saboda haka ka zo kai ta bincike ko ka kore ka ce ayya za a jingina wa Allah kafa. A biri ma ba yana da hannu ba? Kai ma kuma kana da hannu, irin hannun ku kala ɗaya ne? Giwa tana da kunne, ɗan adam yana da kunne, yanzu kunnen mu kala ɗaya ne? Saboda an ce giwa tana da kunne, kenan an siffanta ta da mu, sai ka ce mun kamanta giwa da mutum. To saboda haka duk wata siffa da za a jingina wa Allah subhanahu wataala, walillahi al-mathalul a'la. Saboda haka siffar Allah suna ne ya haɗa ku, amma ba wai kala ɗaya ba ne. Ka saboda masu kore sifofin Allah suna cewa idan muka ci Allah yana da hannu, kenan mun kamanta shi da mutane, mutane ma suna da hannu. To saboda haka sai mu kore wannan hannun, mu ce ai kudurarsa, yadullahi fawqa aydihim, sai mu ce ai kudratullahi fawqa aydihim, ai kudurar Allah tana kan wannan. To saboda haka Allah ya tabbatar wa kansa yana da kafa, ya tabbatar wa kansa yana da ido, tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Allah ya tabbatar wa kansa yana dariya, ya tabbatar wa kansa yana da hannu. To su mu ma mu faɗi haka mu wuce ba tare da mun tsaya bincike muna tambayar yaya za a ce kaza, to in yana da shi wani kala yake. Wannan duka abu ne da Allah subhanahu wataala bai ɗora mana ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce: wa kullum naqus.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Allah subhanahu wataala ya ce: wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin. Allah subhanahu wataala yana ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari cewa wa kullan naqussu alayka. Dukkan Ibn Kathir ce wa kullan naqussu alayka, abin da ake nufi wa kullu akhbarin naqussu alayka min anba'ir rusul almutaqaddimin, dukkanin labarin da muke baka na annabawan da suka gabata shine wa kullum naqussu alayka, dukkanin labari naqussu alayka da muke baka labari min anba'ir rusuli, na labarin annabawa da suka gabata kafin ka da kuma al'ummunsu da abin da ya gudana da su min al-mahajjati wal khusumat, na jayayya da aka yi tsakanin annabawa da manzanni da kuma husuma da aka yi, da abin da annabawan suka jure na ƙaryata su da mutane suke da cutar da su da aka yi, da kuma yadda Allah subhanahu wataala ya ba da nasara ga rundunarsa da su ne muminai, kuma yadda Allah subhanahu wataala ya tozarta makiyansa da su ne kafirai. Kullu hadha mimma nuthabbitu bihi fu'adak. Wannan dukkaninsa yana daga cikin abin da za mu tabbatar da zuciyarka. Ma'ana muna yin haka ne saboda rarrashinka, saboda mu tabbatar da zuciyarka. Waja'aka fi hadhihi alhaq, kuma gaskiya ya zo maka cikin wannan abu da muka karanta maka. Wa maw'izatun, haka nan abin ɗaukar izina ya zo ma daga cikin wannan labarai da muke karanta maka. Wa dhikra lil mu'minin, haka nan kuma tunatarwa ne ga muminai cikin waɗannan kissoshi da muke karanta maka. Kuma cikin wannan karantarwa da muke maka, labarai da muke maka na annabawa, da yadda muka halaka makiyansu, da yadda muka ba su nasara, akwai abin tsawatarwa ga kafirai na zamaninka. Ya kamata su wa'aztu, su ɗauki izina, su ma ba su ƙarfin Allah subhanahu wataala ya yi musu irin abin da ya yi wa waɗancan ba. Allah ya ce wa kullin ladina
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
Allah subhanahu wataala ya ce wa kullin ladina la yu'minuna a'malu ala makanatikum inna 'amilun wantaziru inna muntazirun. Allah subhanahu wataala ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qul lil ladina la yu'minuna a'malu ala makanatikum, ka faɗa wa waɗanda ba su yi imani da Allah, sun yarda da kaɗaituwar Allah subhanahu wataala ba, ba su yadda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, i'malu ala makanatikum, ku yi aiki a inda kuke, ai i'malu ala tariqatikum wa manhajikum, ku yi aiki a bisa tafarkin da kuke da manhajin da kuke. Inna amilun, mu ma za mu yi aiki a bisa tafarkin da muke da kuma manhajin da muke. Wantaziru, saboda haka ku je ku yi dako, ku yi jira, ku yi zaman jira. Inna muntazirun, mu ma za mu zanna mu jira mu ga yaya Allah subhanahu wata'ala zai yi da mu, kuma ku jira ku ga yadda Allah subhanahu wata'ala zai yi da ku. Wantaziru inna muntazirun, ku jira ku ga abin da Allah subhanahu wata'ala zai yi da ku, mu ma za mu jira mu ga abin da Allah subhanahu wata'ala zai yi da mu. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa fasta'lamuna man takunu lahu aqibatu dar innahu la yuflihu adh-dhalimun. Sannu za ku san wane ne aqibatu dar, gida na ƙarshe zai kasance gare shi, kuma innahu la yuflihu adh-dhalimun, azzalimai ba za su taɓa rabauta ba. Kuma Allah subhanahu wata'ala, Ibn Kathir ce wa qad anjaza Allah li rasulihi wa'dahu wa nasarahu wa ayyadahu wa ja'ala kalimatahu hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru hiya al-sufla wallahu azizun Hakim.
Allah subhanahu wataala ya cika wa annabinsa alkawarinsa, ya cika, ya tseratar da shi, kuma ya ba shi nasara, ya karfafe shi. Ya Allah subhanahu wataala ya sanya kalmarsa ita ce maɗaukakiya, kuma ya sanya kalmar kafirai ita ce makaskanciya. Kuma Allah subhanahu wataala mabuwayi ne mai hikima cikin abin da yake. Walillahi ghaibu samawati wal ard. Allah subhanahu wataala yana ba da labari a nan wajen cewa shine masanin gaibu na sama da ƙasa. Dukkan abin da yake na gaibu, to na sama da na ƙasa dukka na Allah subhanahu wataala ne. Wa ilayhi yurja'u al-amru, kuma ga Allah subhanahu wataala ake mai da al'amura ga baki da. Fa'budhu, saboda haka kai manzo Allah sallallahu alaihi Allah, wa tawakkal alaihi, kuma ka dogara ga Allah. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun, lalle ubangijinka bai zama mai rafkanuwa ba dangane da abin da wayannan kafiran suka kasance suna aikata. Walillahi ghaibu samawati wal ard, lalle Allah subhanahu wataala shine masanin ghaibu na sama da ƙasa. Wa ilayhi yurja'u al-amru, kuma ga Allah subhanahu wataala ake maida al'amura gabaki ɗaya, kuma kowane mutum za a bashi sakamakon abin da ya aikata. Saboda haka fa'budhu, ka bauta wa Allah shi shi kadai, wa tawakkal alaihi, ka dogara gare shi. Saboda haka shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitanatan. Da za ku dogara ga Allah subhanahu wataala kamar yadda tsuntsu yake dogara ga Allah subhanahu wataala, da za ku dogara ga Allah subhanahu wataala hakikanin dogaro, to da Allah subhanahu wataala ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Taghdu khimasan wa taruhu bitanatan. Tsuntsuwa za ta fita da sassafe, za ta buga sammako ta fita, cikin ta ba komai, amma da yamma za ta dawo ta goshi. Ba ta san ma ina za ta nufa ba, ba ta da wani haja da za ta je ta kasa, ba ta san a ina za ta je ta samu abinci ba, amma za ta buga sammako ta fita, da yamma kuma za ta dawo ta koshi, ba wani guziri da za ta ɗauko ta ajiye, kuma gobe ta fita ta samu. Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa tawakkal alaihi, ka dogara ga Allah subhanahu wataala. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun. Aw haka ma Allah subhanahu wataala bai zamanto ya rafkana ba, bai zama rafkanan ne ba dangane da abin da wa'annan kafiran suke aikatawa. To da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan sura, suratu Hud alaihi salam. Wannan ita ce aya ta ƙarshe da wannan muka kawo ƙarshen sura. Abinda muka karanta a cikin wannan sura ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka karanta ya zama to kuskure ko tuntuɓen harci ko ƙarancin ilimi, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Saboda haka kai tsaye za mu shiga cikin suratu Yusuf alaihi salam. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Allah subhanahu wataala bayan bismillahir rahmanir rahim ya ce alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin. Wannan sura, suratu Yusuf alaihi salam, sura ce makkiya, sura ce wacce aka sauke ta a garin Makka, kuma abinda take karantarwa irin abinda surorin Makka suke karantarwa ne. Wadda surorin Makka abinda suke karantarwa shine taqrirul ubudiyya, tabbatarwa Allah subhanahu wataala uluhiyya da ubudiyya, tabbatarwa da Allah subhanahu wataala shine mahalicci kuma shine Abin bauta shi kadai ba tare da an haɗa shi da komai ba. Wanda shine wannan shine jigon abin da surorin Makka suke karantarwa, tabbatar da tauhidi. Kuma wannan sura tana da ayoyi 111. Kuma Allah subhanahu wataala ya sauke wannan sura ne saboda tasliya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sura tana kunshe da kissa ne na Sayyidina Yusuf alaihi salam, wadda tun daga farkon sura har ƙarshen ta kissa ce ta Annabi Yusuf alaihi salam, irin gwagwarmayar da yi da kuma irin ɗauki ba daɗa da aka yi da shi da ‘yan uwansa da kuma Imratul Aziz da kuma Niswa na wannan garin Misra, da kuma irin kaini da makirci da shaidan ya sanya wa zuciyar ‘yan uwansa har suka yi masa abin da suka yi masa, da kuma irin nasarar da Allah subhanahu wataala ya ba wa Sayyidina Yusuf alaihi salam bayan ya gama wannan wahalhalun, ƙarshe har ya zama shine azizu Misr, har ya zamto Sayyidina Yusuf. Surar nan za ta ba mu labarin yadda Sayyidina Yusuf alaihi salam ya shimfiɗa adalci. Aka yi wasu shekaru na fari, aka sha wahala, amma Sayyidina Yusuf saboda husnul tadbir da Allah subhanahu wataala da ya bashi, sai da ya samu ya samar wa mutane mafita, ba a fada cikin yunwa ba, sai dai wasu garuruwa ne masu ka fada yunwa har suke zuwa garin da Annabi Yusuf alaihi salam yake, har ake musu awu kuma mai sauƙi. Daga cikin wannan sura abin da za mu ji kuma, za mu ji yadda yan uwan Yusuf alaihi salam za su zo gare shi suna masu neman taimako. Ƙarshe Annabi Yusuf alaihi salam zai tunatar da su abin da suka yi masa, kuma Annabi Yusuf alaihi salam ya yi musu abuwa, ya musu rangwame. Ƙarshe kuma ya ɗauko iyayensa da ‘yan wannan shi gabaki ɗaya su dawo garin Misir. Sannan kuma Allah subhanahu wataala zai mana bayani irin yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya yi gwagwarmaya a cikin gidan yari tare da mutanen da ke cikin gidan yari. To wannan sunan tana bayani, kuma sura haka nan ne za ta yi bayani yadda Sayyidina Yusuf alaihi salam, yadda Allah subhanahu wataala ya sanar da shi fassarar mafarki, wanda da kayan mafarkin ka zo ka faɗa Yusuf alaihi salam, zai faɗa maka ga abin da mafarkin naka ya kunsa. In alkhairi ne zai maka bayaninsa, in sharri ne haka ne Yusuf alaihi salam zai maka bayaninsa. To kai sai Allah subhanahu wataala zai ce alif lam ra. Wannan kalma ta alif lam ra, da lam da alif da lam da ra, malamai idan suka zo fassara wannan kalmar, mafi yawanci mun saba jin malamai suna cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shine mafi sani dangane da abin da yake nufi da wannan kalmomi. Amma malamai, wasu daga cikin malamai suna bayani cewa wannan huruful muqatta'a, alif lam mim ra, irin su alif lam mim sad, irin su sad sunun, su hamim, su hamim ain sin qaf da sauransu, wannan huruful muqatta'a da suke zuwa a farkon sura ake buɗe wasu surori da su, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya kawo maganganu na malamai, wasu suna cewa daga cikin malamai suna ganin waɗannan ai fawatih ne, mabuɗai ne, kamar ki ne na wasu surori ake buɗe wasu surori da su. Haka nan kuma wasu malamai suka ce ai waɗannan kuraman bakin sunaye ne daga cikin sunayen Allah. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da waɗannan kuraman bakin raddi ake wa Larabawa, suna cewa Alkur'ani asatirul awwali naktatabaha fayyatumna alaihi bukratan wa asila. Suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai tatsuniyoyin mutanen farko yake ya nemi a rubuta masa, ake masa imla'insa, ake masa shiftansa safiya da maraice, sai ya zo yana karanta musu. Kuma suna cewa in hadha illa sihrun yu'thar, suna cewa Alqur'ani sihiri ne. To shi ne kamar Allah subhanahu wataala yana musu raddi ne cewa In Alqur'ani sihiri ne ko kuma asatirul awwalin naktatabaha, kamar yadda kuke faɗa, to kuma ga Alqur'anin nan, ai Alqur'ani ya haɗu ne, ya ginu ne da waɗannan kalmomi irin su alif, irin su lam, su ra. Tunda ko Larabawa gwanaye ne wajen azancin magana da fasaha, kuma ku ƙirƙiri irin wannan Alƙur'ani mana, ku yi amfani da waɗannan kalmomi irin su lamun, su ra'un, su mimun, su sadun, da su ne Alƙur'ani ya ginu. To kuma ku ƙirƙiri irin wata sura daga cikin surorin Alƙur'ani, ku haɗa wannan kalmomin da waɗannan kalmomin, ku ƙirƙire su, kuma ku nemi duk taimakon wanda za ku nemi taimakon sa. Shi yasa ma malamai suka ce duk inda wannan kurman bakin ya zo, to za ka ga kalman Alƙur'ani ya zo ko kuma azzikri ya zo. Allah subhanahu wataala ya ce alif lam ra, sai ce tilka ayatul kitabi mubin. Kaga sai magana Alqur'ani ya zo. Yace alif lam ra, sai ce kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Yace alif lam mim sad, sai ce kitabun unzila ilayka. Alif lam mim ra, kitabun. Kaga duk inda aka wannan kurman bakin sai aka kawo sin sai aka ce tilka ayatul kitabi. Aka ce sad, sai aka ce wal qur'ani dhikr. Nun wal qalam wa ma yasturun. Kaga da aka ce nun, sai aka alqalam wa ma yasturun, da abin da alqalami yake rubutawa. To haka nan duk kurman baki idan ka ɗauka, za ka ga kalman azzikru ya zo a bayansa ko kuma Alqur'ani ya zo bayansa. To suka ce kamar raddi ake musu wannan bayani da muka. Allah ya ce tilka ayatul kitabil mubin. Ai waɗannan tilka ma'anarsa ai hali an ce saboda nuna girman ayoyin Alkur'ani ne aka yi amfani da ismul ishara lil ba'id. Ismul ishara suna da ake nuni da shi, ake nuna abin da ke nesa can, sai aka yi amfani da shi wajen nuna ayoyin Alkur'ani wadda ga sunan a gabanmu, don a nuna ma shi Alkur'ani matsayin nashi ba a kusa ba ne, matsayinsa can yake. Saka ce tilka ayatul kitabil mubin, ai waɗannan ayoyin Alqur'ani ne, ayoyin littafi ne wanda yake wa huwa alqur'an mubin, shine Alqur'ani wanda yake mubin, ai alwadihul jali, wanda yake a fili yake a bayyane, alladhi yufsihu an al-ashiya'a al-mubhima wa yufassiruha wa yubayyinuha, wanda yake bayyana abubuwa wanda suke boyayyu, yake fassara su, yake bayyana su. Allah subhanahu wa ta'ala ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Lalle mun saukar da shi wannan Alqur'ani littafi ne wanda yake arabiyyan, balarabin littafi, la'allakum taqilun, don ko za ku hankalta. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ce ya sauke shi ne littafi wanda yake balarabin larabci. Ibn Kathir ce li'anna lughat al-arabi afsahu al-lughati wa abyaniha wa awsa'iha wa akthariha ta'diyatan lil ma'na. Saboda shi harshen larabci shine harshen da yafi kowane yare fasaha, kuma shine yaren da yafi kowane bayani, kuma shine yaren da yafi kowane yare faɗi, ya fi kowane yare bayar da ma'ana. Shi yasa za a kawo ta kalma ‘yar kankanwa a cikin Alƙur'ani, sai ka ga malamai su yi maka bayani, sai a yi ɗauki shafuka ana ta maka bayanin wannan kalmar, ma'anoninta, irin abin da ta kunsa na ma'anoni. To shi yasa Allah subhanahu wataala ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Wannan kuma yake nuna cewa wajibi ne kowane musulmi ya koyi larabci, kamar yadda Imam Shafi'i yake ganin cewa wajibi ne kowane musulmi ya koyi larabci, saboda Alkur'ani littafi ne balarabe, addinin musuluncin gabaki ɗayansa addini ne balarabe addini, komai na cikinsa da larabci ake, da kowa da ya zo sallah, da wanda ya iya larabci da wanda bai iya ba, da larabci ake sallah. Ko haka za ka ce Allahu akbar, kaga larabci ne. Za ka karanta suratul Fatiha, larabci ne. In kai rukuyi, addu'ar da za ka yi larabci ne. Tahiyyar da za ka yi da duk addu'o'in da za ka yi da larabci ne. Shi yasa Imam Shafi'i ya ce wajibi ne kowane mutum ya koyi larabci. Yana daga cikin malaman da suke ganin wajibi ne kowane musulmi ya koyi larabci. Kenan a wannan ra'ayi na Imam Shafi'i, Idan mutum musulmi bai koyi larabci ba, ya yi laifi. Saboda haka kenan mafi yawancin mu muna da laifi. Saboda haka kowa sai ya ƙoƙari ya koyi larabci daidai gwargwado. To saboda haka Alqur'ani littafi ne balarabe littafi, kuma Allah subhanahu wataala ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, karanta, nahnu naqussu alayka. Allah subhanahu wataala ce nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Lalle muna baka labari mafi kyan labari, mafi kyan labarai, labari mafi inganci muke baka labarin nan, bima auhayna ilayka, saboda abin da muka yi maka wahayinsa zuwa gare ka na hadha alquran, na wannan alqur'ani. Wa in kunta min qablihi la min alghafilin, ko da kuwa ka kasance kafin wannan alqur'ani baka san wannan alqur'ani ba. Wannan littafi littafi ne mai wadda labaran da ke cikinsa labarai ne ingantattun labarai. Zai kawo maka labari, ingantaccen labari, babu ƙari, babu kuma tawaya a cikinsa. Shi yasa ma wani marubuci wanda ba musulmi ba yana rubutu akan kissan Fir'auna, tarihin Fir'auna yake rubutawa. Duk inda ya samu masdari da zai samu wannan tarihin Fir'auna, in ya je sai ya samu, ko kuma ta sha bamban da wata masdari da ya samu, labarin da aka ba da a can ta sha bamban da wannan. Sai yake tambaya wai a ina zai samu cikakken labarin Fir'auna. Sai ya da wani musulmi, sai ya ce mana ai Alƙur'ani za ka samu, a cikin Alƙur'ani za ka samu cikakken tarihinsa. Sai ya koma yana karanta tarihin Fir'auna a cikin Alƙur'ani wadda aka translate ɗinsa zuwa Turanci. Sai ya ga ai wannan tarjama da aka yi zuwa ga Turanci ba zai ba shi ma'anar da yake so ba. Ta iya yiwuwa mai tarjaman ma shi ma kansa bai fahimci wani gaba ba daga cikin isoshin. Kaga zai tarjama ne hasba fahimihi, gwargwadon fahimtarsa kenan zai yi wannan tarjama. Kawai sai ya dukuba ya ce shi kawai sai ya koyi larabci, ya karanta Qur'ani da aka rubuta da larabci don ya samu wannan cikakkiyar kisa. Ya dukufa, ya ƙoƙari ya koyi larabci, ya ɗauki Alƙur'ani ya yi ta karanta Alƙur'ani, ya yi ta karanta kisosin Fir'auna. Bayan ya gama tara kisoshin, sai kuma Allah ya taimake shi ya musulunta. Kuma kisoshin da ya tara ya tabbatar cewa wannan shine cikakkiyar kissa wacce take ingantacciya, wadda babu ragi babu kare a ciki. Shi sa Allah subhanahu wataala ya cewa manzon sa nahnu naqussu alayka, lalle muna baka labari, ahsanal Qasas, labari mafi inganci, bima wahayna ilayka, abin da muka yi maka wahayi na wannan hada alquran, na wannan alqur'ani. Wa in kunta min qabli la min alghafilin, ko da kuwa ka kasance kafin wannan alqur'ani daga cikin mutanen da suke rafkanannu, ba su san wannan alqur'ani ba. Na'am.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Yawwa, daga nan za mu dakata, na ga ana nuna mun lokaci yayi. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah ya ba mu ladarsa baki ɗaya. Abinda muka faɗa ya zamanto kuskure ko tuntuɓen harshe ko ƙarancin ilimi, Allah subhanahu wataala ya yafe mana gabaki ɗayan mu.
Allah ya saka wa malam alkhairi. Mai tambaya ta farko, tambayar ma guda ɗaya ne, ta ce, "Malam, na yi family planning ne kuma jini yana min wasa a cikin azumi, yaya zan yi?"
A batun family planning ɗin, shi family planning ɗin menene tukunna?
Sannan hanyar da kika bi wajen family planning hanya ce mai kyau ko mara kyau? Tunda kin yi magana ne akan batun jini, a duk wanda yake azumi, idan duk matar da take azumi, idan jini ya zo mata, to azumin nan babu shi. Saboda haka za ta bar wannan azumin sai lokacin da jini ya tsaya, sai ta kuma wanka ta ci gaba da azuminta. Duk sanda jini ya zo kuma haka nan tsayawa za ta yi. Ina wannan ne tambayar ko?
Haka ne.
To ina ga wannan shine amsar da zan ba da a bisa yadda na fahimci tambayar. Wallahu a'lam.
Sai wannan ya tambayan ya ce, "Assalamu alaikum. Tambaya ta kamar haka: mutum ne ya niyyar aikata abin alheri, sai zuciyarsa take raba masa hankali akan yayi kuma kamar kar yayi, amma sai ya daure yayi. Daga baya kuma sai ya ji daɗin yin haka. Shin menene sakamakon shi?"
A wannan, inda dan Allah mutum ya yi, to dan ya ji daɗi a ransa ya aikata alkhairi, wannan babu komai. Amma inda ya yi ne ya ji daɗi ne saboda mutane sun yaba shi, sun ce kai wani mai alheri ne, saboda wannan maganar nasu da suka yi ta yi ya ji daɗi, kuma ya yi ne don a faɗi hakan, to wannan sai a ce riya ya shigo ciki. Amma in bai yi dan mutane su yabe shi ba, shi ya yi ne dan Allah, sai kuma mutane suka yabe shi, sai ya ji daɗin wannan yabo, suka ce wannan babu komai, ladan sa yana nan. Amma in dai daman can tun farko ya yi niyya ne dan a yabe shi, dama a zuciyarsa ya yi ne dan a yabe shi, sai yake wasu wasu yayi ne ko kare, sai yayi, sai kuma aka yabe shi, sai ya ji daɗi, sai ku ce to riya ne. Amma dan Allah kai kuma sai ka ji daɗin abin da kai, ko kuma ka yi dan Allah ne kai ba dan mutane ba, sai mutane suka yabe ka, to wannan babu komai dan ka ji daɗi wannan, insha Allah ba komai. Allahu a'lam.
Na'am.
Sai tambayan ta yake tambaya, yake cewa, malam, ya halatta mace ta yi ado da zinare ko azurfa? Idan ya halatta, akwai zakka a kansu?
Na'am. Mai wannan tambaya ya aka yi online aka ce ya halatta mace ta yi ado da zinari ko azurfa, sannan idan ya halatta, akwai zakka a kansu wannan abin da take da shi na yin adon?
A ya halatta mace ta yi ado da zinari, ya halatta haka nan mace ta yi ado da azurfa. Namiji ne aka haramta masa yin ado da zinari. Saboda haka mace za ta yi ado da zinari. Kuma idan mace ta sayi zinari, sarkan wuya ko kuma ɗan kunne ko warwaro ko zobe na ado, malamai sun kasu gida biyu, suka ce in ta saye su ne dan ado, ba wai dan kadara ba, dan wata mata tana iya sayan su a matsayin kadara amma kuma ta ci gaba da ado da su. In ta saye su ne a matsayin kadara, wanda wata buƙata ta taso za ta sayar ta samu kuɗinta, ko kuma ran da ya yi tsada ta sayar ta samu kuɗi don wannan ta saya, kuma sai take ado, take ribatan wannan ɗin, take ado da shi, to wannan za ta fitar masa da zakka. Duk sanda ya shekara, in shekara ta zagayo, sai ta aje a lissafa a gani nawa ne ya kai, sai a cire masa zakka da kuɗi adadin wannan abin da ya kai. In kuma daman ta saye shi ne kawai dama ita dan ado, ba wai dan in ta ɓaci ko kuma in ta yi tsada za ta sayar ba, to wannan malamai suka ce babu ado, babu zakka a kansa. Wallahu a'lam.
Na'am, sai mai tambaya na ƙarshe ta ce, malami ce nake haihuwa ya kai sau biyar, amma yaran ba sa rayuwa, ba sa zama. Shin ya halatta na nemi magani ne don wannan abu ko ta nemi wani taimako?
Eh, to kaga shi Allah subhanahu wata'ala shi ke rayawa kuma shi ne ke kashewa. Idan kika haihu kika ga ɗan ya zanna, Allah ne ya zaunar da shi. In kika ga kin haihu ɗan ya mutu, Allah ne ya kashe shi, dama Allah bai rubuta mar zama ba. Saboda haka duk irin maganin da zaki, abin ba a hannun mutum yake ba. In dai mutum wani magani ne zai sha wajen 'ya'yansa su zanna, to ai wannan na ga yayi kuskure babba, tunda Allah subhanahu wataala shine ajalin mu ke hannunsa, shi ke kuma kaddara komai. In mutum ya mutu, Allah ne ya kashe shi, in ya rayu ma Allah ne ya rayar da shi. Saboda haka da sunan neman taimako sai a je kuma a faɗa cikin wani abin da ba shi ne ba, a je a saki layi, a je ana kawai abin da zaki shi da ki ta roƙon Allah, Allah ya zaunar miki da 'ya'yanki. Kuma muna taya ki addu'a, Allah ya zaunar miki da 'ya'yanki, da ke da ire-irenki masu fama da irin wannan matsaloli, Allah ya zaunar musu da 'ya'yansu.
Abinda aka samu kuma Allah ya sanya musu albarka. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya cikin ƙasashen mu. Fitintunu da muke ji na kusa da na nesa, Allah ya yi mana maganin su. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين أينما كانوا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا ركوعنا وسجودنا ودعاءنا وصالح أعمالنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.